Zamana cewa mutuntaka shine abin da muke faɗa ko da yaushe, cewa ya zamana cewa muna mutunta junanmu a duk inda muka samu kanmu. Kada ya zamana wai dan ba ma jam'iyya ɗaya a koya wa mutane cin zarafi da cin mutunci, ƙarya da ƙage. Wannan al'amari ba shi da kyau, amma wallahi duk wanda ya yi shi sai Allah ya kama shi. Tun da kuke tafiya nan da ake magana, mu ba mu taɓa jin maganar su Abdullahi Mai Rago ko su Idi Zare ko Buhari Kura da suka dawo wannan tafiya, ba mu taɓa jin su a cikin gungu wanda suke zama su shirya ƙarya da ƙazaf ba. Wallahi duk wanda suke shirya wannan, wallahi ba ma buƙatar su. Ba abin da za su iya yi, Allah shi yake yi kuma ya yi yinsa ya gama. Sai dai mu jira lokaci. Wayanda muke nema, wanda muke so, mutane masu mutunci. Tunda aka ce Abdullahi Mai Rago zai dawo, kulli yaumin yanda yake addu'a Allah ya nuna masa gaskiya, mu ma haka muke addu'a cewa Allah ya nuna masa gaskiya. Don so muke ya dawo saboda mun san mutum ne mai mutunci. Muna da labarinsa, muna da labarin abubuwan da yake yi. Haka nan lokacin da Idi Zare zai dawo, ga mataimakina nan, na gaya mai na ce, kai amininka ne, wannan mutumin yana da mutunci, muna da labarinsa ko muna da labarin abin da yake yi. Ka yi ƙoƙari kar ka bari ya dawo. Ran da ya zo nan muka zauna da shi, mun daɗe muna magana da shi, na fahimce shi, na fahimci mutum ne mai kirki. Na gaya masa na ce ba za mu, babu gaggawa a ciki. Na ce wallahi ba za mu yi sauri ba. Ka je ka zauna ka yi tunani tsakaninka da Allah, in Allah ya yi, kar ka yi gaggawa. Kada ka ce za ka yi decision a cikin ɓacin rai. Ka je sai ka huce, ka duba, ka tsefe, ka gani, sai ka zo ka yi. Haka suka yi ta zama da shi, Allah cikin hikimarsa ya yadda ya dawo da kansa. Saboda lokacin da su Buhari suka zo, su ma su Buhari da suka zo, ana ta maganar fashe-fashe da waye a Kura da ba a ba su takara ba, da ya zo na ce ba za mu karɓe ka yanzu ba. Ka je ka koma ka zauna ka yi tunani, ka huce, ka yi addu'a. Saboda kan mu karɓe ka cikin fushi, haɗuwar tamu ba za ta yi daɗi ba. Koma ka je ka zauna ka yi tunaninka tsakaninka da Allah. In ka ji kana so ka dawo, ka dawo. Allah cikin hikimarsa ya je ya zauna ya ce ya dawo. Wallahi da ya dawo bayan kwana 3 da ya shigo gidan nan ban gane shi. Wallahi ban gane shi. Saboda ya nutsu, ya samu nutsuwa, ya samu ɗumanina. Hankalinsa ya kwanta, da kansa yake faɗa, yake cewa baya jin wani abu yanzu, jinsa yake lafiya. Ko maganar da Mai Rago yake yi, maganar acceptability ko kuma maganar tafiyar mu. Gashi daga shigowa, ai Idi Zare za a ce yau ya shigo ko jiya. Amma abin da ake duba, ana duba abubuwa, indices na abin da mutum zai iya yi. Maganar nan gaskiya ce, mun santa. Dan ya dawo yau, kamar yadda ake faɗa, yadda ya faɗa cewa idan mutum ya musulunta yau, daidai yake ko ma fiye da wanda, saboda shi ba shi da zunubi ko ɗaya. Saboda haka ya fi ka kai aikinsa, kuma shi ne daga nan zai fara ɗiban zunubin da kuma yin aiki na gaskiya, wanda kuma Allah zai gafarta masa. To saboda haka shigowa babu mu duk ƙanƙantar mutum dama ba za mu wulaƙanta shi ba. Saboda Allah cikin hikimarsa, wataƙila saboda yaron da yake ɗaukan mana hoto kawai sai Allah ya sa mu ci zaɓe. Allah ba ruwansa. Amma kuma sai Allah ya yi shugabanci, sai ya yi mutane wanda ya yi, Allah shi kaɗai ya san ni'imar da ya sa ya yi wa Mai Rago abin da ya yi da shi, da kuma damar da ya bashi. Babu iyawarsa, babu ƙarfinsa. Yi ne na Allah ya bashi. Yadda ya amfani da shi, shi ne zai tserar da shi gobe kiyama. Saboda haka dole a shugabanci ko kuma a tafiya akwai wayanda za a duba.
Mutanenmu kuma muna sanar da su dole ne.